Maganar da aka shashata a ainihin 'yan jaridu da sauransu, to wannan magana cewa an ainihin ittifaki akan a zaɓi Tinubu, malamai sun ittifaki, malamai 500 na arewacin Najeriya sun bayar da goyon baya ga Tinubu, to wannan maganar ba a yi ta ba kuma ba haka take ba. Kuma mu wannan maganar ba mu tare da ita 100%. Idan ana son mu goyi bayan Tinubu, to a bari mu bayyanar da ra'ayinmu, kuma a aiwatar da wannan ra'ayin, kuma mu tabbatar da gaske ne, sannan kuma a rubuta a rubuce a bamu, sannan muna iya mai Tinubu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da gaske ne malaman arewacin Najeriya sun haɗu sun yi mitin a jihar Jigawa, kuma sun yi ittifaki cewa sun ba mai girma shugaban ƙasa Tinubu goyon baya na tazarce, kuma sun kira sun gayyaci al'ummar musulmi na Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya su zaɓi Tinubu 2027. Hakika an yi mitin a jihar Jigawa, ko in ce mun yi mitin jihar Jigawa, mu da ake kira malamai, domin kalmar malamai ta riga ta gama sunan kowa a yau, wanda duk ake kira limami ko mai da'awa ana ce mashi malami, ko malami ne ko ba malami ba. Sai in ce mu malamai mun yi mitin a jihar Jigawa, kuma an ɗaɗɗauko mutum 12 biyu a kowace jiha a matsayin malamai zaɓaɓɓu don a yi mitin a jihar Jigawa, kuma an yi, kuma alhamdulillah mun je lafiya mun dawo lafiya. Wato wannan bidiyo za ku yi haƙuri zai ɗan yi ɗan tsawo saboda bayanin ban son in sake maimaita shi. Shi wannan mitin da muka halarta a jihar Jigawa an fara shi tun farkon watan April, wato watan 4. Na farko an yi shi a Kaduna, ba daɗewa ba aka zo aka kira shi a Abuja a Ajuji Hotel, sannan aka sake komawa aka sake kiran shi a Kaduna, sannan aka sake kiran shi a Kaduna, sannan aka kira shi a Jigawa. Kuma tare da ƙaddarawa ta Allah na halarci guda uku, ban halarci biyu ba. Don haka dududu mitin ɗin biyar ne: Kaduna na farko, sai Abuja. Na Kaduna farko ban halarta ba, sai Abuja na halarta, sai Kaduna na biyu ban halarta ba, sai Kaduna na uku na halarta, sai kuma a Jigawa shine na biyar na halarta. Abu ne wanda hankali baya ɗauka. 'Yan ƙasa suna su wajen miliyan 200 da wani abu, gwamnatin ƙasa ta kira su ta ce ku zo ku taimaka man da shawara kuma ku jagoranci taimakon al'umma na ƙasa. A ce wannan ɗan ƙasar na gari ya ce bai yadda ba, ba zai zo ba, saboda yana da wani tunani na cewa gwamnati ba daidai take ba. Ina ga ɗan ƙasa mai hankali ba zai karɓa wannan ba. Abin da aka fara kiran mu, an kira mu ni mitin na farko shine wanda muka yi a Juji, wani wanda yake masoyi na kuma wanda nake jin nauyinsa Ya gayyace ni cewa ya kamata ya ga ana meeting. Mu da muka sha wahalar Muslim Muslim, ba sunana a ciki, don haka in je ni da wani da wani da wani mu ji me za a yi. Da kama hanya na tafi na sa ido. Meeting na farko na halarta shine na Abuja a Juji Hotel. Da aka taru, shugabanni suka taru, jawabai suka bayyana daga bakin shugabanni cewa an gayyace mu ba saboda siyasa ba, amma ana son mu taimaka gwamnati da sauran al'umma. Manyan jami'an gwamnati sun ga cewa akwai wahala da al'umma suke fuskanta, don haka suna neman a taimaka ma al'umma, mu zo mu wakilce su a matsayinmu na jagororin musulmai, a ba mu wani abu na hasafi da za mu taimaka a wajen a rarraba ma al'umma tun daga gare mu har ƙasa. Sannan bugu da ƙari, idan wannan gwamnati tana da laifuka ko tana abubuwa wannan na kuskure ne, to akwai buƙatar ainihin mu ba da shawara don a yi gyara. Ina ganin ɗan ƙasa na gari ba yadda za a iya ci ba zai yarda da wannan ba, a ba shi abu ya raba mana ƙasa da shi saboda tsananin zafi da ake ci, kuma kowa ya san shi. Sannan ya ba da shawara ga gwamnatin ƙasarsu don a yi gyara. Ba na tsammanin akwai ɗan ƙasa na gari wanda ba zai yarda da wannan ba. A haka ake aka buɗe group a wannan rana ta Ajuji. Ranar ne aka sa ma ita wannan ƙungiyar suna Muslim Intellectual Forum, ba ulama ba, haka sa Muslim aka saka Intellectual Forum. Daga nan sai muka ji an kira wani meeting a Kaduna, aka watsar da wasu jama'a, aka tafi da wasu. Mu makaran kamar lokacin an watsar da mu. Daga nan wasu suka yi tsaye, aka sake dawowa da mu a ciki. Mu dai mun zuba Allah iko abin idanu mu ga abin da Allah zai yi. Daga baya aka zo aka sake kiran mu ainihin Kaduna cewa ai yanzu gashi za a raba shinkafa, matar shugaban ƙasa za ta raba ma al'umma shinkafa. Muka ce alhamdulillah, a kawo, wannan yunwa da ake fama da ita. Da kuɗi muka ce duk a kawo, mu je mu raba ma al'umma. Muka je Kaduna, ba mu ji daɗi ba, amma kasancewa tun da an ce dai za a raba, za a ba mu raba ma al'umma don su samu sauƙi, sannan bugu da ƙari kuma za a saurari mu ba da shawarwari. Har yanzu still dai haka muka yi ta haƙuri, domin ranar Kaduna kiɗin da aka saka muna kamar ya fashe muna kai. Ran nan dai Allah dai tabaraka ta'ala kawai ya san irin musibar da malaman Najeriya suka shiga. Kuma mun yi ƙoƙari mu ba da shawarwari, duk haka bai yiwu ba. Daga nan sai ga wannan meeting na Jigawa aka ce.